Cutar, sai kuma mutum 2,167 da suka riga mu gidan gaskiya. A cewar hukumar, jihar Legas ita ce kan gaba na waɗanda suka kamu da cutar, inda adadin ta ya kai mutum 488, sai kuma jihar Akwa Ibom da ke da 121, yayin da jihar Oyo na da guda 20, yayin da jihar Rivers ke da mutum 25, sai jihar Ogun mai guda 15. Babban birnin tarayya Abuja da jihar Kaduna na da adadin mutanen da suka kamu da cutar guda 13, yayin da Kwara take da mutum 11 ne suka kamu da cutar, sai jihar Ekiti da Osun suke da mutum 10 10. Jihar Edo na da mutum shida, sai jihar Abia ke da mutum uku, Anambra na da mutane biyu, yayin da jihar Plateau mutum ɗaya ne ya kamu da cutar. Nan kuwa, gwamnatin tarayya ta sake gayyatar ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa ta ƙasa na da nufin magance matsalolin yajin aiki da ɓangaren lafiya ke ci gaba da fuskanta. Rahotanni sun bayyana cewa ministan ƙwadago da aikin yi Chris Ngige ya bayyana kaduwarsa kan tafiya yajin aikin likitoci duk da cimma nasara da aka samu a ganawarsu da shugabannin ƙungiyar a makon da ya gabata. Mai magana da yawun ministan Charles Akpan, cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya, ya ce ministan ya sanya sabon ranar tattaunawa da ƙungiyar da nufin magance matsalolin. A cewarsa, an shirya ganawar ne a yau Alhamis a shadkwatar ma'aikatar ƙwadago da aikin yi na Abuja a daidai ƙarfe 2 na rana. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa ta amince da ƙarawa jami'anta masu mukaman mataimakan kwamandoji 264 girma zuwa manyan kwamandoji. Hukumar ta kuma ɗaga likafar wasu mataimakan kwamandoji guda 181 zuwa muƙaddashin kwamandoji, yayin da adadin jami'an da aka ƙara wa girma suka kai mutum 445. Shugaban hukumar Alhaji Bukari Bello shine shaida hakan ta cikin wasu sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kuma mataimakin kwamandan hukumar BC Kazim ya fitar a Abuja a jiya. Kazalika, Bello, wanda ya jagoranci shirin ƙarin girmar, ya buƙaci sabbin jami'an da aka ƙara wa girman da su jajirce wajen sauke nauyin da aka ɗora musu domin ciyar da hukumar gaba. Aƙalla mutum 115 daga yankin kudu maso gabas ake zargin jami'an tsaro sun yi sanadiyar ajalinsu tsakanin watan Maris zuwa Yuni, kamar yadda rahoton da ƙungiyar Amnesty International ta fitar ya bayyana. A cewar rahoton, dangin waɗanda abin ya ritsa da su sun musanta zargin cewa 'yan uwansu suna daga cikin mayaƙan da ke kai hari kan jami'an tsaro. Ƙungiyar ta ƙara da cewa da yawa daga cikin waɗanda abin ya shafa an ajiye su a asibitocin gwamnati a jihohin Imo da Abia. Majiyoyin asibiti da yawa sun jaddada cewa duk waɗanda abin ya shafa da 'yan sanda suka samu sun raunata. Ƙungiyar ta kuma ce an cafke sama da mutum 500 bayan sumamen da 'yan sanda da sojoji suka kai. Rahoton ya ƙara da cewa akalla ma'aikata 21 ne aka kashe cikin wata 3 a jihar Imo. Nan kuwa, hukumar takaita bazuwar ƙananan makamai ta ƙasa ta ce tana shirin ƙaddamar da wani tsari na sanya alamar mallakar makamai domin hukumomin tsaro su samu sauƙin ganewa. Wannan, a cewar hukumar, shine martanin da ta bayar kan yawaitar bazuwar makamai a ƙasar nan da kuma haifar da barazana ga tsaro. Babban jami'in kula da makamai a ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Manjo Janar Muhammad Dikko mai ritaya, shi ne bayyana hakan yayin wata ziyara da ya kai shekwatar tsaro ta ƙasa a jiya Laraba. Ya ce hukumar tana kuma aiki domin kakkaɓe ƙananan makamai a duk faɗin ƙasar nan. Babban hafsan sojin ƙasar nan, Laftanar Janar Faruk Yahaya, ya umarci runduna ta takwas ta Operation Haɗin Daji Hadarin Daji da su ƙara ƙaimi wajen yaƙi da 'yan tada ƙayar baya. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, shi ne bayyana hakan ga manema labarai a cikin wata sanarwa da aka fitar a daren jiya. Janar Yahaya ya ba da wannan umarni ne a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, yayin da yake yi wa sojoji jawabi a lokacin da yake gudanar da ayyukansa na runduna ta takwas da rukunoninsu, inda ya yaba wa sojojin kai yadda suke ƙoƙari wajen daƙile ayyukan 'yan da kayar baya, sai dai ya buƙace su da su inganta haɗin kai a tsakaninsu da sauran hukumomi. Hukumar tsaro ta farin kaya ta rubuta wa Olusegun Adeniyi, tsohon mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa Yar'adua, akan rubutun da ya yi na kwanan nan. Adeniyi, wanda shine shugaban editan jaridar Disdis, inda ya bada labarin halin da 'yan ƙasar nan ke ciki a wani shafi mai taken "Bayan tuhumar Abba Kyari".
A cikin rubutun da ya wallafa, Adeniyi na bayyana halin wasu 'yan Najeriya suke ciki a tsare ko kuma a cibiyoyin 'yan sanda da na hukumar tsaro ta jiha a faɗin ƙasar nan, biyo bayan umarni daga wasu masu faɗa a ji a ƙasar nan. Sai dai a cikin gaggawa mai magana da yawun hukumar Peter Afunanya ya musanta zargin da Adeniyi ya yi akan kamen wasu 'yan tada 'yan ƙasar nan da hukumar ta yi ba bisa ka'ida ba, inda Afunanya ya bayyana kalama a matsayin yaudara da kuma tunzurawa da kuma ɓata suna, inda ya buƙaci da ya gaggauta janye wannan kalamai. To labaran na ƙasa da na ƙetaren na zuwa ne kai tsaye daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 tashar Hausa Zalla. Haka zalika mai sauraro na da damar wallafa ra'ayinsa kan labaran da muke kawo muku kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 ko kuma dandalinmu na WhatsApp kan lambar waya 09087126715. To yanzu kuwa za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Mataimakin shugaban ƙasar Sudan na farko Riek Machar ya zargi abokin hamayyarsa shugabannin sojoji da suka sanar da kifar da gwamnatinsa a matsayin masu jagorantar yunkurin toshe kafofin wanzar da zaman lafiya a ƙasar. A ranar Laraba ne da tsagin dakarun sojin suka shaida cewa sun cire Machar, wanda ya taimaka abokin aikinsa shugaba Salva Kiir, daga cikin yarjejeniyar samar da zaman lafiya na shekarar 2018 da kuma samar da haɗin kai a gwamnati da nufin kawo sauye-sauye. Sai dai kuma cikin wasu sanarwa da aka fitar a wannan rana, Machar ya ce waɗanda suka fitar da wannan sanarwar ba sa cikin mambobin shugabannin rundunar sojojin. Daga sauran sassan duniya kuwa, gwamnatin Mexico a ranar Laraba ta kai karar wasu manyan masu kera bindigogi a Amurka, inda ta zarge su da rura wutar zubar da jini ta hanyar kasuwanci ko ta halin kaka. Karar ta yi zargin cewa kamfanonin sun san suna ba da gudumawa wajen safarar makamai ba bisa ka'ida ba, wanda ake alakantawa da mutuwar mutane da dama. Jami'ai sun ce Mexico na neman diyar dala biliyan 10, duk da cewar kotu za ta iya yanke hukunci kan adadin da ta ga dama.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta naɗa masu ba da shawara kan harkar hada-hadar kasuwanci domin sauƙaƙa fitar da kuɗaɗen rance na Eurobond a kasuwar hada-hadar kuɗi ta duniya. Shugaban yaɗa labarai na ofishin kula da basussuka Chinenye Ono, wanda ya bayyana hakan a cikin wasu sanarwa da ya raba manema labarai jiya Abuja, ya ce a jiya ne majalisar zartaswa ta tarayya ta amince da wasu cibiyoyi domin ba da shawara kan harkokin kuɗin na Eurobond.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai tsaron bayan Leicester Wesley Fofana ya ce ya samu karaya kafarsa wasan sada zumunta da kungiyarsa ta yi da Villarreal. Fofana ya ji raunin a lokacin da dan wasa Villarreal Nino ya yi masa karo na biyu a filin wasa na King Power ranar Laraba. Dan wasan bayan na tsakiya na Faransa a tawagar 'yan wasan da shekara 21 ya yi doguwar jinya kimanin an sanya sa inda aka sanya masa iskar oxygen.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da yardar Allah, sashen masana yanayi ya bayyana cewa a daren yau Kabo a jihar Kano da kuma Kurɗi da ke jihar Benue, sai Dutsen jihar Jigawa da Yolan jihar Adamawa za su kasance cikin gajimare a kan ma'aunin Celsius 23 zuwa 25. Yanayi a Owerri da ke jihar Imo, sai Ado Ekiti da ke Ekiti, yayin da Kalaba da ke jihar Rivers za su kasance cikin gajimare dukkaninsu a kan ma'aunin Celsius 22 zuwa 24. Idan muka bar gida Najeriya kuma, birnin Mogadishu da ke ƙasar Somalia da kuma Bamako da ke ƙasar Mali za su kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 25 zuwa 26. To da haka ne muka kawo ƙarshen labaran na ƙasa da na ƙetare, sai kuma maimacin kanan su. Wanda tun da farko kun ji cewar hukumar EFCC ta gurfanar da wani ɗan canji a nan Kano a bisa zargin sa da almundahanan naira miliyan 197. Najeriya ta samu ƙarin masu ɗauke da cutar sakewar numfashi ta COVID-19, adadi mafi yawa da aka taɓa samu cikin wata 5.
To a yau ne ake sa ran gwamnatin tarayya za ta sake tattaunawa da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa. Daga ƙetare kuwa, Mexico ta kai ƙarar masu ƙera bindigogin Amurka kan fataucin makamai. To karin maganar ma yau Alhamis cewa yake gudu da waiwaya shi ke kawo mugun zato. A madadin Abdullahi Fawa Lady ta ci labaran, sai Nura Haruna Mudi da Jamila Siyoji Adam suka dafa da fassara. Abadau da Abba ya sarrafa na'ura, ni da na karanta Maryam Dodo.